Motsi haka kusan naira miliyan 1. Jama'a masu kallonmu, assalamu alaikum. Hausawa kan ce abin mamaki baya karewa. Gaskiya ne, kuma na yarda da hakan. Kuma yau ne zan kawo muku wani abu cike yake da kimiyya da fasaha na zamani, kuma zai baku mamaki. Menene shi? Wayar salula, wayar salula. To, da farko dai na so in gaya muku, kullum wayan salula da kuke amfani da shi kamar wannan ko? Idan ina so in lankwasa shi, wato in fold shi, zai lalace kamar haka ko haka. Ba zan iya lankwasa shi ba. Amma yau na kawo muku wani nau'in, sabon nau'in wayan salula. Kun ga fuskan wannan wayan salula ana iya lankwasa shi. Lankwasa shi sai kuma rufe shi. Na iya buɗe shi. Abin mamaki ko ba haka ba? Kuma wannan ana kiran shi folding mobile phone, wato wayar salula da ake iya wato lankwasa shi. Idan na buɗe wannan in nuna muku, kaman wannan fuska a ciki yana da baba, ko kuma bari in ce kaman ƙaramin pad, ana iya amfani da shi domin kallon wato hotuna daban-daban, kaman wannan hotuna, kuma na iya folding shi kamar haka. Sai kuma a buɗe shi. Wannan fuska ana kiran shi folding screen. Kuma a nan ne kuna iya ganin akwai wata mahada tana kuma cike da kimiyya da fasaha na zamani. Wato wannan fuska ba zai lalace ba. To, bari in nuna muku sauran wasu functions na irin wannan screen, kaman idan na buɗe kyamara, kuna iya ganin haka. To, idan na ajiye shi a tebur, kun ga idan na dan motsi haka, ana iya danna wannan, sai kuma ana iya kallon screen daga nan, sai kuma a danna madanni a nan. Ana iya kallon shi daga nan. Ko ba haka ba? Ko ya ba ku mamaki? Masu kallo, kun ga wannan waya da na sayo kuma cike yake da kimiyya da fasaha kuma abin mai ban mamaki ƙwarai da gaske. Amma ina so in gaya muku tarihin irin wannan wayan salula, wato inda ake iya lankwasa fuskan shi. Wato tun shekara ta 2018 wani kamfanin ƙasar Sin mai suna Royu ya ƙaddamar da wani sabon nau'in wayansa, wato wanda ya kasance wayan salula na farko a duk duniya inda ake amfani da fuska mai lankwasashe, wato ana iya lankwasa fuskan irin wannan wayan salula ƙirar kamfanin Royu. A nan ƙasar Sin kuma akwai shahararrun kamfanonin samar da wayan salula da yawa da suke iya samar da irin wannan waya, kamar kamfanin Huawei, kamfanin Xiaomi. A duk duniya ma kamar Samsung da kuma wato Nokia duk suna samar da irin wannan nau'in wayan salula inda ake iya lankwasa fuskan shi. To, kila ma kuna shakku ko kuma kuna mamaki ko kuma kuna tambaya farashin wannan wayan salula ya kai nawa. Bari in gaya muku, ya kai kusan naira miliyan 1. Naira miliyan 1. Akwai tsada ko ba haka ba? Amma ban sani ba ko masu kuɗi za su iya sayo irin wannan waya, saboda ni kuma mutum ne mai so sabbin abubuwa. Kowace rana ina ta folding shi, ina ta folding shi. Kun ga ina ta folding shi, amma waya ba zai lalace ba. Menene ra'ayinku? Oh, akwai wani muhimmin abu da ina so in gaya muku shine akwai fuskoki biyu akan wannan waya. Wato da farko fuskan da ke waje ana iya amfani da manhajoji a wajen wannan waya. Idan kuna so ku kalli film ko wasan, wato wasanni, kuna iya buɗe shi kamar haka. Kun ga hoto zai ƙara girma. Ko akwai ban sha'awa ko ba haka ba? In ci gaba da amfani da shi domin ɗaukan hoto. Kuma maraba da faɗi albarkacin bakinku, menene ra'ayinku akan wannan sabuwar waya cike yake da kimiyya da fasaha ta zamani? Ina jiran ku. Bye bye.